Barka da zuwa taskar makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum, Zainab Alhassan Kwalle zan karanto muku shi.
Bata ɓoye mata komai ba, ta sanar da ita cewar mijinta guba aka sa masa abinci da yanda ƙaninsa ya ƙwace masa dukiya. Ta tausaya musu sosai, a haka har suka gama.
To idan ku baƙi ne a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
A haka har suka gama hirar tasu ta dawo gida. Cikin dare ta kasa bacci, tashin Daddy ta yi ta ce, "I'm sorry, na katse maka bacci." Zama yayi cikin muryar bacci ya ce, "Kar ki damu, me ya faru?" Nan ta shiga faɗa masa labarin da Umma ta bata. Bayan ta gama basa labarin ne ta ce, "Darling, ina so mu taimaka wa Haisam da mahaifiyarsa." "Ina sauraron ki." "Me zai hana, tunda boys quarters ɗin nan babu kowa a ciki, a basu part ɗaya su zauna? Na ga jikin nata bai gama warwarewa ba. Sannan ina so a biya wa Haisam WAEC." Murmushi yayi ya riƙo hannunta ya ce, "Madalla da samun mace kamar ki a rayuwa. Tabbas ke ɗin rayuwa ta ce. Maryam, Allah ya miki albarka. A irin rayuwar da muke ciki yanzu kowa kansa ya sani, amma ke kullum cikin taimakawa na ƙasa da ke kike." Murmushi ta yi ta ce, "To mijina, menene amfanin kuɗin namu idan ba za mu taimaka wa na ƙasa da mu ba? Kuma na lura Maisha tana so a taimaka musu ne, kuma ina matuƙar son farin cikin ta. Na san idan ta ji Haisam zai dawo gidan nan kuma ta ji za a biya masa WAEC, za ta yi matuƙar farin ciki." "Haka ne 'yar albarka, halinki ta ɗauko ai. Tana da tausayi sosai ga son mutane." "Ka ji ka da wani zance. Kai ta ɗauko dai. Zancen kike so. Yanzu dai na ji dukkan maganar ki, kuma zan yi da kika ce, kuma insha Allah zan riƙe Haisam tamkar ɗana. Da niyya ta gidan nasu nake so a gyara musu. A'a, tun daga ga nan kuma gidan ya mana girma mu kaɗai, su dawo nan kawai. To ba matsala. Idan Allah ya kai mu gobe zan je makarantar tasu na biya masa. Sannan ina so ki je gidan ki ɗauko mahaifiyar Haisam ɗin. Ban yarda da ta ɗauko komai ba. Zan tura miki 200,000 sai ki saya mata kaya. Idan na dawo za mu fita da Haisam ɗin shi ma na masa siyayya." Farin ciki da murna ya sa ta rungumi mijinta haɗe da masa godiya, a haka suka yi bacci.
Washe gari Daddy kan ya je gun aiki, ya biya ta makarantar su Haisam, ya biya masa kuɗin WAEC har da NECO. Mommy na faɗa wa Maisha maganar da suka tattauna akan Haisam da Umma, ta yi farin ciki sosai har da tsalle. Ta yi ta musu godiya da musu addu'a wanda ya dace ɗa ya yi wa iyayensa. Tana isa school, a kusa da seat ɗin Haisam ta zauna. Tunda ta lura shi ɗin ba mai son magana ba ne, hakan yasa sai ya kula ta take kula shi. Principal ne ya shigo yana kiran sunan waɗanda ba su biya kuɗin WAEC ɗin ba. Ga mamakin Haisam, har aka gama ba a kira sunansa ba. Hannu ya ɗaga ya ce, "Excuse me, sir." Ya ce, "Yes." Miƙewa ya ce, "I haven't paid and you didn't call my name." Cike da mamaki ya ce, "You didn't pay? What's your name?" "Haisam Ahmad Umar." Ya shiga dubawa bai ga sunan Haisam ba, yana duba list ɗin waɗanda suka biya ya ga sunan Haisam, ya ce, "Mr. Man, you already paid." Cike da mamaki ya ce, "I paid? But sir, please can you check the date of the payment for me?" "Sure." Yana dubawa ya mai da kallonsa ga Haisam ya ce, "It was paid today." Yana kai nan ya sa waɗanda ba su biya ba a gaba har sai da ya kai su bakin gate, ya jaddada wa mai gadi akan kar ya bari su shigo, ya koma ciki. Haisam mamaki ne ya rufe shi, a zuciyarsa yake faɗin, "Waye biya min kuɗin nan?" Da sauri ya ɗago kansa ya kalli Maisha, ita ma kallonsa take, murya ƙasa-ƙasa, "Kin san wani abu akan haka ko?" Kai ta girgiza ta ce, "Ni ban sani ba." Ta ƙarasa maganar tana rufe bakinta, alamun dariya take sanyi. Cikin sanyin murya ya ce, "Maisha, please." Ta ce, "Daddy ne ya biya." "Dan Allah, da gaske?" Gashi ka gani?" Amma shigowar malamin su ne ya hana shi ƙarasa maganar da ya yi niyya. Suna fita break ya shiga neman ta, bai ganta ba. Murmushi ya ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka. Yau dole na je gidan su Maisha da Umma mu yi masu godiya." Maisha da tun ɗazu take tsaye a bayansa ta yi gyaran murya ta ce, "Anya zuwa gidanmu za ku yi ko kuma za mu koma gidanmu?" Zuwa za mu yi dai. "Za dai ku koma gidanmu ko?" "Ban fahimce ki ba." "Za ka fahimta idan direba ya zo, sannan ko ka gudu za mu je har gidan naku mu ɗauko ku." Tana kai nan ta ruga a guje, yana kiranta amma ina, ta yi nisa.
Haisam duk a ƙage yake a tashi saboda shi sam bai fahimci Maisha ba. Bayan an tashe su ne ya shiga neman ta. Ai kuwa yana hango ta da gudunsa ya nufi inda take. Tana ganin sa ta yi murmushi. "Wai Maisha, me yake faruwa ne?" Cikin muryar dariya ta ce, "Ga direba nan ya zo." Shiga ta yi, ya tsaya yana kallon ta, ganin bai da niyyar shiga ta ce, "Haisam, come in mana." Ba musu ya shiga. Bayan ya gaida direba ya mai da kallonsa gare ta ya ce, "Maisha, please tell me mana." Dafe kanta ta yi ta ce, "Ya salam Haisam, dan Allah ka ƙyale ni. Idan muka je gidan zaka ga koma menene." Gyara zama yayi ya ce, "Tell me something, Maisha." Ina jin ka. Idan kika faɗa min mutuwa zaki yi ne ko me? A'a, ko ɗaya, ba za ka mutu ba. So tell me. No, I won't. Cikin muryar dariya direba ya ce, "Haisam ga naci, Maisha kuma taurin kai. To duk ku yi haƙuri, in muka koma gidan za ka ji kan zancen. Hakan na nufin kai ma ka san abin da ke faruwa kenan." A'a, abin da na sani ne, ni kan ba abin da na sani. Girgiza kai yayi, babu wanda ya furta komai har suka isa. Kai tsaye falo suka nufa. Haisam duk ya kasa sakin jikinsa, ganin ummansa a zaune a gun ya sa mamaki ya rufe shi. Cike da mamaki ya ce, "Umma, ke ma nan aka kawo ki?" Murmushi ta yi, Momi ta ce, "Eh, nan aka kawo ta." Sosa ƙeya yayi ya durƙusa ya gaida su Daddy da ke zaune, ya yi murmushi ya amsa ba yabo ba fallasa. Ya ce, "Tashi ka zauna akan kujera." Kansa ƙasa ya ce, "A'a Alhaji, nan ma yayi." Murmushi ya ce, "Haisam, wannan umarni ne, ba shawara nake baka ba." Tashi yayi ya zauna, gyaran murya ya ce, "Haisam, na ji tarihinka, mahaifiyarka bata ɓoye mana komai ba, haƙiƙa ta tausaya muku. Sannan na nemi ganin ku ne saboda ina so ku dawo nan da zama. Sannan zan ɗauki nauyin karatunka daga yanzu har Allah ya sa ka gama." Daga kansa yayi da sauri ya kalli Daddy, sannan ya mai da kallonsa ga Umma. Daga masa kai ta yi alamun e. A zuciyarsa ya ce, wato Umma ta san da zancen kenan. Gyaran murya Daddy yayi ya ɗaura da faɗin, "Na yi maka alƙawarin zan ɗauke ka a matsayin ɗan da na haifa na cikina. Sannan ƙofa a buɗe take, duk sanda kake neman wani abu kar ka ji tsoro ko shakkar tunkara ta ko Maryam." Na gode Allah, na gode Alhaji, Allah ya saka ya biya ka da gidan aljanna. Haisam, daga yanzu ba na so na sake ji ka kira ni da Alhaji, ka kira ni da Daddy kamar yadda Maisha take kira na. Kaga kenan Maisha ta samu uwa. To Alhaji, au Daddy, na gode. Duk suka yi dariya, mai da kallonsa ya yi ga Maisha ya ce, "Daughter, ku je ku ci abinci don za mu fita da Haisam ɗin." Miƙewa ta yi ta ce, "Ya Haisam, tashi mu je ko?" Miƙewa ya yi ba tare da ya ce komai ba ya bi bayan ta. Umma ta ce, "Alhaji, Hajiya, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ban san wani irin godiya zan muku ba." Momi ta ce, "Haba ke kuwa, tun ɗazu fa kike ta godiyar nan. Ya isa haka. Mu dan Allah muka yi ba don komai ba. Sannan mun lura akwai shakuwa a tsakanin yaran nan. Ba ki ga yadda ta tada mana hankali ba? Ni kam ni kaina mamaki ne ya kama ni. Ikon Allah. Amma ni Haisam bai taɓa min maganar ta ba ko da da wasa ne. Ai ba zai yi ba dan na lura Haisam na da zurfin ciki." Murmushi ta yi ta ce, "Haka yake kamar ubansa." Alhaji da ke danna wayarsa jin ta ambaci ubansa ya ce, "Yauwa, please, a ina baffan nan nasa yake ne?" "Yana nan cikin garin nan." "Kina nufin cikin garin Gombe?" "Eh." Abin zai zo mana da sauƙi insha Allah. Momi da Umma a tare suka ce, "Allahu ya sa." Ya amsa da amin ya daure da faɗin, "Maryam, ku samu ku je shopping ɗin nan kar dare yayi. Sannan please kar su ɗauko komai a can. Za a saya musu duk abubuwan da suke buƙata. Sannan idan kuɗin bai isa ba ki kira ni." Ta amsa da to Alhaji. Miƙewa ya ce, "Idan yaran nan sun gama ina ciki." To Alhaji, a fito lafiya. Ɓangaren Haisam da Maisha kuwa abinci kala-kala ne aka jera su akan dining, duk ta buɗe masa. Haisam kansa ne ya kulle, ya rasa ma wani abincin zai ci. Daga bisani ya ce ta sa mai fried rice ɗin. Bayan ta zuba masa a plate, ita ma ta yi serving kanta, sannan ta tsiyaya musu juice wanda Mommy ta haɗa na banana da kwakwa da madara. Yana ci yana santi har sai da ya cika cikinsa tam. Ya yi hamdala. Maisha ta ce, "Ya Haisam, na ƙara maka ne?" Kallonta ya yi da lulu eyes ɗinsa ya ce, "So kike ki hallaka ni? La yaushe abincin ya taɓa hallaka mutum? Ba ki da labari ko?" "Eh, gaskiya ban taɓa ji ba." "To yau kin ji." "Na dai ji amma ban yarda ba. Ta ya za a yi abinci ya hallaka mutum? Yanzu ai ƙoshe nake, idan na ƙara sa wani a cikin cikina ko da kuwa spoon ɗaya ne, mutuwa zan yi." Kama baki ta ce, "Mutuwa ya Haisam? Ni kan ban shirya kuka ba. Maisha, ke kin samu sabon salo." "Wani irin sabon salo kuma?"
Na ga kin dage sai yaya kike ce min. Ni yayanki? Eh mana. Ko baka ji abin da Daddy ya ce ba ne? Na ji mana, wai ke katuwa da ke ki wani riƙa ce min yaya? Ajiye spoon ɗin da ke hannunta ta yi ta ce, ni ce katuwar? Eh mana. Nan wasu siraran hawaye suka fara sauko daga idanuwanta. Kama baki ya ce, ikon Allah, don Allah ki rufa min asiri, me yasa ki kuka? Cikin muryar kuka ta ce, ba kai ba ne ka ce min katuwa, shi yasa kike min asarar hawayenki? Bata ce masa komai ba sai sautin shashshekar kukan da take kawai yake iya ji. Cikin murya mai sanyi ya ce, ya haƙuri yar ƙanwata, ke baki san wasa ba ne? Ƙanwarka bayan ka ce ni ƙatuwa ce? Ni na isa na ce miki ƙatuwa? Tuntuɓan harshe ne, ba zan sake ba, ki yi haƙuri. To na ji, zan haƙura. Amma sai dai in zaka ɗauke ni a matsayin ƙanwarka, sannan idan na kira ka da yayana zaka amsa. Na amince, sai kuma me? Shikenan. A to ai shikenan, baki da kes ƙanwata. Rufe fuskar da ta yi wa ita a lallai ta ji kunya. Murmushi ya ce, to ki je ki faɗa wa Daddy na gama. Ko ina za mu je? Bari na je na tambayo maka shi. A'a, ni ban sa ki ba. Tashi ta yi ta ce, bari na je na faɗa masa. Kai kawai ya ɗaga mata, ɗakin Daddy ta nufa ta sanar mishi da cewar Haisam ya gama. Bayan Daddy ya shiga ciki, Momi miƙewa ta yi ta ɗauko makullin motar ta, ta ce wa Ummu, tashi mu je ko? Ba musu ta miƙe. Daidai nan Maisha ta shigo falo cikin muryar shagwaɓa ta ce, Momi, tafiya za ku yi ku bar ni bayan na ce miki zan bi ku? Afuwan daughter, na sha'afa ne. To don Allah Momi ku jira ni, bari na canza kaya. To ki same mu a mota. Suka fice. A dining Daddy ya tarar da Haisam, ya umarce sa da ya ajiye jakarsa su fita. Hakan aka yi, a tare suka fito da Maisha. Motar Momi ta shiga, yayin da Daddy da Haisam suka shiga motar Daddy. Mai gadi ne ya wangale musu gate. Su Momi ne suka fara fita, sannan su Daddy suka fita.
A hanyar su ta tafiya Daddy ke ta yi masa hira, shi kuma sai dai ya yi murmushi idan ya masa tambaya ne ya amsa da eh ko a'a. A haka har suka isa inda za su je. Ƙananan kaya da shaddodi masu tsada Daddy ya saya masa, sai kalan da Haisam ya zaɓa a bashi. Takalmomi da huluna kuma ba a cewa komai. Haisam tsabagen farin ciki bakinsa ya kasa rufuwa, don shi a iya saninsa bai taɓa riƙe kaya masu tsada haka ba, bare a ce nashi ne. Bayan sun gama da shagon kaya suka kai wa telan Daddy, sannan ya umarce sa da ya ɗinka kayan nan da kwanaki 3. Ya amsa da to, ya cika masa aljihu da kuɗi suka ƙara gaba. Shagon sayar da waya suka nufa. Daddy ya ce, Haisam, ka zaɓi duk wayar da kake so a nan. Haisam kallon Daddy yayi ya ce, Daddy, ka dai zaɓa min, ni ba sanin waya na yi ba. Daddy har cikin ransa ya ji daɗin kiransa da Haisam ya yi da Daddy. Murmushi yayi ya ce, to why not mu ɗauka maka iPhone 14. Zaro ido yayi ya ce, iPhone 14 Daddy? Na ji an ce wayar na da tsada sosai kuma ma ban iya amfani da ita ba. Kar ka damu, Maisha za ta nuna maka yadda ake amfani da ita. iPhone ɗin ce a hannunta. To Daddy na. Hannu ya ɗaga masa ya ce, a'a Haisam, ba na son godiyar nan. Daga yanzu ba na son kalmar godiya ta kuma shiga tsakanina da kai. Amma ai Daddy, masu iya magana sun ce yaba kyauta tukuici ne, wannan haka ne, amma ni ban buƙata. Shiru kawai yayi don baya son jayayya da Daddy. Kallon mai shagon Daddy yayi ya ce, sa mana iPhone 14 a leda, sannan ka bani account number naka na yi maka transfer. Ai Alhaji babu wayar, ba a ma samun ta a nan, sai dai idan kana so za a yi muku oda. Ok, to zuwa yaushe zai iso? Nan da sati haka. Sati ai yayi nisa. Anyway, ba mu iPhone 13, in ya so daga baya sai a saya masa waccan ɗin. Sa musu yayi leda sannan ya saya masa SIM haɗe da earphone. Haisam farin ciki ba zai misaltu ba. Bayan sun gama suka wuce gida. Daddy ganin Momi ba su dawo ba ya ce, ai za a rina mata kuma. Kallon Haisam yayi ya ce, zo mu je na nuna maka side ɗinka. Bin bayan Daddy yayi, wani ɗan madaidaicin flat ne ya haɗu iya haɗuwa wanda tsaya kwatanta muku yanda take zai ɗauke mu lokaci mai tsawo. Tunda suka shiga cikin gidan Haisam sai kallon gun yake baki a buɗe. A haka har Daddy ya gama nuna masa. Daga ƙarshe ya kai sa wani ɗaki wanda makeken Italian bed ne a ciki da wardrobe shi ma kalan gadon, sannan da sofa masu kyau guda uku. Ɗaya 3 seater, sauran biyun kuma 1 1 seater ne. Ya ce, Haisam, wannan ne ɗakinka. Haisam durƙusawa ya yi yana kuka mai sauti yana yi wa Daddy godiya. Da ƙyar Daddy ya sa shi ya miƙe, ya umarce sa da ya yi wanka ya huta kan su Momi su dawo, ya yi ficewarsa. Haisam ya daɗe yana zaune yana mamakin abubuwan da Daddy ya yi musu, ashe dama akwai mutanen kirki a duniya? Da wannan tunanin ya shiga wanka, bayan ya fito ne ya yi sallar la'asar da ke suna shagon sayar wayar aka yi sallar la'asar ɗin. Bayan ya idar da sallar ne Ya hau kan gado ya kwanta. Tunanin sabuwar rayuwar da ya shiga yake a haka har bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Daddy ma wankan yayi, bayan nan yayi sallah ya kwanta, shi ma ya hau baccinsa mai daɗi. Ɓangaren su Momi kuwa San Hussein suka shiga, zannuwa masu tsada da dogayen riguna, mayuka, gyalulluka, takalmomi da jakukkuna ba za su irgu ba. Ta loda wa Umma, Umma kuka ta shiga yi. Matsawa Mami ta yi dab da ita ta ce, "Haba Hajiya, haba Hajiya Fatima, ki sani fa muna cikin mutane, za ki sa a yi ta kallon mu." Maisha ta miƙo mata handkerchief haɗe da faɗin, "Ki yi haƙuri Umma, ki daina kuka." Murmushi ta ce, "Na daina, Maisha." Bayan sun gama sayayyar su suka wuce gurin salon. Umma rabanta da zuwa salon tun abban Haisam na raye. Wani irin iska mai daɗi take ji yana shiga kanta, duk da kusan kullum sai ta wanke. Amma wankewan kai a salon daban yake da wanda za ka yi a gida. Bayan sun gama da salon suka nufi gida, suna shiga ana kiran sallar magarib. A daidai nan Daddy ya fito da alwararsa, ya hango motar su tana fakin, girgiza kai kawai yayi ya tsaya kallon su. Maisha na fita daga motar ta je ta kira Haisam su shiga masallaci. Da saurin da ta nufi part ɗin da Haisam yake, hannunta ɗauke da ledoji. A falo ta ajiye su ta nufi ɗakinsa da ke da ita aka gyara ɗakin, shi yasa ta san ɗakinsa. Tana sa hannu ta ji ƙofar a buɗe take, leƙawar da za ta yi ta hango sa akan katafaren gadonsa yana sharɓar baccinsa hankali kwance. Shiga ɗakin ta yi ta tsaya kallonsa. Haisam a baccinsa yake ji kamar akwai mutum a kansa. A hankali yake buɗe idonsa har ya sauke su a kanta. Murmushi ya yi cikin muryar bacci ya ce, "Ya dai malama, kin wani sa ni a gaba kina ta kallo na." Murmushi ta yi ta ce, "Of course you are safe. Daddy ne ya ce da kira ka ku tafi masallaci." "Daddy ne ya ce ki kira ni mu tafi masallaci?" Yana faɗin haka ne yana kwaikwayon muryar ta, ya ɗaura da faɗin, "Kuma kika tsaya kallo na ko?" Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Yaya, shine kake kwaikwayo na? Ni dai ba haka muryata take ba." Miƙewa ya yi nufi hanyar ban ɗaki, ya waigo ya kalle ta, kya ji da shi. Ya shige ban ɗaki a gaggauce, alwala ya fito, ganin Maisha na tsaye a inda ya barta ya sa shi kama baki. Kallonta ya yi cike da mamaki ya ce, "Wai ke dama baki tafi ba? Ko so kike sai kin sa ni a gaba tukunna?" Kai ta ɗaga masa alamun eh, girgiza kai yayi ya ce, "To mu je." Yana gaba tana biye da shi. Daddy na hango sai ya ce, "Ka ji yaran nan, har na ma manta da aikinta." Suna ƙarasowa inda yake ya ce, "Daughter, ke kuwa daga aikenki sai ki zauna sai ka ce an aiki baiwa gidansu." Yar ƙaramar dariya ta yi ta ce, "Daddy, ai yaya ne yake ta bacci, da ƙyar na tashe shi." Haisam ya ce, "Ji dan Allah, ko kunyar ƙarya ma ba ta ji." Bayan Daddy ne yanke masa zancen ya ce, "Ya isa, ya isa. Yanzu sai ka wuce mu je masallaci, idan muka dawo sai ku ci gaba da musun naku. Ke ma ki wuce ki je ki sallah." Ta amsa da to Daddy, sai kun dawo, a mana addu'a. Ya amsa da to ba tare da ya waigo ba. Cikin gida ta wuce, su kuma suka wuce masallaci. A falo ta tarar da Momi da Umma. Momi na ganin ta ta ce, "Daga zuwa Maisha sai ki zauna abinki?" Momi, ya Haisam ne da surutunsa. Da surutun ku dai. Ina sauran kayan nan kika ajiye su? Yana part ɗin su Umma. Na ɗauko ne? A'a, bar su kawai, ɗauki wannan ɗin ki kai su can. Ta amsa da to haɗe da ɗaukan sauran kayan ta wuce da su part ɗin su Haisam. Umma ta rufa mata baya. A can Maisha ta yi sallar magariba da isha. Haisam da Daddy tun da suka fita ba su dawo ba har sai da aka yi isha suka dawo gida. Momi na ganin su ta ce, "Alhamdulillah, ko ba komai na san yanzu ba ni kaɗai bace a gidan." Murmushi Daddy yayi ya ce, "To me kuma ya faru? Ranki shi daɗe. Duk kun fita kun bar ni mana ni kaɗai kamar wata mayya. A ina su Maisha suke?"
Kash, masu sauraron mu, a nan ne za mu dakata, sai ku kasance da mu a cikin sabon shiri namu na gaba. Kamar kullum, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora.